حسب المهيمن وحسب الواقي مولانا، حسب القديم الله، حسب الواقي مولانا، سبحانه يا ما يواجه مولانا، وليس للعبد سواه ما له مولانا، في صدرت إنني مغلوب مولانا، والخف والخفي لي مسروب مولانا، نتوب صليا على المختار وآله وصحبه الأبرار مولانا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو توفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda da ikonsa da kuma yardansa muka haɗu a wannan majalisi a daidai wannan wuri kuma daidai wannan gari mai ɗumbin albarka, wanda muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaro tsaro a wannan gari, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaro amfani a wannan gari. Kuma muna masu ƙara jaddada godiyarmu ga Malam Ibrahim da kuma Malam Yahuza na ƙoƙarin da suka yi domin yin wannan maulidi. To Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya ba musu buƙatunsu. To da farko dai ya kamata mu sani cewa wannan taro na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun taru ne domin soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da farko ya kamata jama'a mu ci alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, sannan mu ƙara cewa alhamdulillah. Da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ya ba mu addinin musulunci, kuma da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ya yi mu a mutane mu'minai masu imani. Ko mu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gadar mana da soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin kowa ya sani ana gadon soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma akan gaji akasin haka. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda manzon Allah ya ma addu'a, dan ya kasance addu'an nan na alkhairi ne, to wannan addu'an za ta bi wannan mutumin har zuwa ga jikokin jikokinsa. Idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawan mutum addu'a akasin na alkhairi, to shi ma wannan mummunan addu'an za ta bi shi, ta bi 'ya'yan shi, ta bi jikokin jikokin shi har ila masha Allah. Kamar yadda wanda cikin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda wani malami da ya shi ya ce ba ma wai iya ƴaƴan ƴaƴan shi za ta tsaya ba, sai ya ce za ta tafi ne ila masha Allah. To saboda haka mu ma mu sani cewa mun gaji soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne daga asalin masu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda kaga yana kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya gaji haka ne daga asalin masu ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ya kamata mu dage gurin yin maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da ba duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ga maƙiyansa ba, to da ba a samu wanda yau yake musu yake inkari da Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da ba ta haka da ba a samu ba. Amma yanzu ka ga mutum yana furuci yana cewa shi bai dara Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bayan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, wa zakkiruhum bi ayyamillah inna fi zalika la'ayatun li kulli sabarin shakur. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa zakkirhum bi ayyamillah. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ka mutanenka bi ayyamillah, da kwanakin Ubangiji. To Laraba su da aka ce ayyam ba kawai kwanaki ba ne, a'a, kwanaki masu mahimmanci wanda ba a mantawa da su kwata-kwata, wanda kuma kowa ya sani, kowa na da nashi wannan ayyam ɗin, kowa na da nashi ranar da baya mantawa da ita a rayuwar shi. Yanzu kowa ya sani a Najeriya akwai wasu ayyam wanda suke da mahimmanci ba a mantawa da su, kamar misalin Independence Day, da kuma misalin Democratic Day, kamar misalin Teachers Day da dai sauransu. To saboda haka wannan wasu ayyam ne masu mahimmanci da a Najeriya ba a mantawa da su. To saboda haka su ma Larabawa suna da nasu ayyam ɗin, kwanakin da ba sa mantawa da shi. Taƙila a yau ne aka wani mawaƙi da wani abun mamaki wanda su Larabawa ba za su manta da shi ba, sai su taru su murna da wannan. Kaga yana da cikin mai ayyam ɗin shi. Kuma kowane mutum a nan na sani yana da nashi ayyam ɗin, abin da bai taɓa mantawa da shi ba. Wani shi ayyam ɗin shi shine ranar da ya halarci Alƙur'ani, wani ba zai taɓa mantawa da wannan ranar ba, wani kuma ranar da ya aure, kowa da nashi. To sai Allah ya ce manzon Allah, to ka tunasar da mutane ayyamillah, wannan na Allah ne. To a za a ce an yi wa mutane, mutum ya kasa mantawa da nashi kuma ya manta da na Allah? To mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya san cewa shi ne fiyayyen halittun da Allah subhanahu wata'ala ya yi gabaki ɗaya. To saboda haka tun da haka ya kasance, to me ya kamata ne? Sai mu ma mu zama muna masu tunawa da wannan rana da aka fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abun mamaki shine mu masu taruwa mu maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yaushe godiyan da muke yi ga Allah subhanahu wata'ala na cewa ya ba mu manzon Allah, shi ke sa Allah subhanahu wata'ala ke kawo bunƙasawa a dukkanin al'amuran, saboda muna gode masa da cewa ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, yana nuna mana cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna azabi la shadid. Allah subhanahu wata'ala ya ce idan kuka gode mini la azidannakum, to tabbas zan ƙara muku. Amma wala in kafartum, idan aka yi akasin godiya, Allah sai ce inna azabi la shadid, to tabbas zaka samu akasi, tunda Allah ya ce a can zai ƙara maka ne, nan kuma ba karuwa maganin ƙari, azaba ma za ka samu. To saboda haka mu da Allah subhanahu wataala ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu ni'imar da ta fi kowace ni'ima, to ya kamata mu sai mu gode masa. To kaga wannan godiya da muka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah subhanahu wataala ya ƙara mana. Wanda koyaushe muke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama burinsu shine su hana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma saboda godon da muke ma Allah, ya zama na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ma wai iya Rabiul Awwal ake ba yanzu, ba Rabiul Sani ba, ba Jumada Ula ba, Jumada Sani ba, ba Rajab ba, Sha'aban yanzu ana yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yanzu a wannan gari kaga Sha'aban ne kuma, amma ana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To muna roƙon Allah subhanahu wataala, kuma muna fatan kai dukkan washe kalan dukkan watannin a zamo ana murna, ana maulidi da samuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai sa Allah ya ce to dan an gode shi kuma sai ƙara. Allah subhanahu wataala yana cewa wa bi fadlillahi wa bi rahmatihi falizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. To wa da falalan Allah da ni'iman Allah subhanahu wataala falyafrahu, su murna, su farin ciki. To wannan aya za ta fassaru mana ne idan muka karanta ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. To Allah ya ce idan Allah ya maka ni'ima, ka faɗa ma duniya cewa Allah ya maka ni'ima. To ga mafiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu ni'iman da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce mu faɗa. To sai mu tsaya ka ce maulidin ka iya ɗaki za ka yi, ko ka ce iya azumi kaɗai za ka yi. To ya za ka faɗa mu kowa?
Sai ka taru kai maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na nesa ya zo, na kusa ma ya zo, ka sanar cewa kai ka gode wa Allah da abin da Allah ya maka na ya baka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba idan muka zo na aya ta kuma Allah ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi falidhalika falyafrahu. Manzon Allah ai ima ne da Allah ya ba mu. To me ya kamata mu yi? Falyafrahu, mu murna, mu farin ciki da cewa Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan umarni ne daga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala da kanshi ya faɗa mana haka a cikin Alƙur'ani mai girma. To saboda haka mun faɗa kuma mu da laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-tahaddus bi ni'matillahi shukr. Ka faɗa ma da cewa kai jama'a Allah mun kima shi ma fa godiya ga Allah ne. To tunda Allah ya ce a gode mishi, to in kai wannan shi ma ka gode mishi. Ka faɗa, ka karanta ayoyi, ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yanka an ci an sha, ka gode ma Allah da abin da Allah maka, kuma ka faɗa. Wanda Sheikh mai Ashifa yake faɗa mana cewa kaga soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin afdalul a'malat. Afdalul a'mal yana daga cikin mafifitan ayyuka. Kowane aiki da muka sani mai kyau, to san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana saman shi. Kowa ya sani cewa da a ce mutanen duniya za su iya daurewa, sai mutum zai iya daurewa ya yi aiki ɗaya mai kyau, to wallahi ya sani cewa zai rayuwa ne fa rayuwa mai kyau, zai rayuwar aminci, aiki fa ɗaya mai kyau shi ne zai samu wannan. To amma shi kuma soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, sai kuma ya ashifa ce to shi soyayyen manzon Allah afdal ne, mafifici ne a dukkanin sauran ayyuka. Ka san aiki mai kyau yana da kyau ba? Aiki mai kyau ɗaya, to a ce kai wanda ya fi kowanne a cikin ayyuka mai kyau ɗin fa, to kai yayin ka ta kasance. Allah yana cewa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa duk wanda ya yi wani aiki salihan, aiki nagari, namiji ne ko na mace, kuma yana da mumini, to ya sani zai yi rayuwa mai kyau, rayuwa mai tsarki. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan mutumin za mu saka mishi da fiye da abin da yake aikatawa. Ku ji abin mamaki. In ka aiki ɗaya mai kyau ne, Allah zai baka rayuwa mai daɗi, ka zo na cikin lafiya da zaman lafiya. To ka kenan tun da Allah ce haka, ɗaya ne fa Allah ya magana a kanta. To amma ina ga kai wanda ta fi dukkanin kowanne a ciki. Kaga in za ka yi rayuwa mai daɗi, rayuwar zaman lafiya, to sai ta fi wanda kowa zai yi. Kai ko ma ba mu ji aya ba, mu duba a hankalce za mu ga dukkanin wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ya fi kowa rayuwa mai daɗi, ya fi kowa rayuwa cikin zaman lafiya. Kuma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kaɗai duk inda suka je ba a musu wani zargi da illa, wanda in sun je shi kila ba za a mishi ba, amma wani za a iya mishi a cikin su. Amma wanda ya so manzon Allah a cikin duka masoya manzon Allah ne, ba wanda za a wannan falalan su ya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ko ba wai yau aka fara maulidin manzon Allah ba ko shekarun baya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi maulidi na kansa na an haife shi, ya yi murna, wanda murnan nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shine azumi ranar Litinin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk ranar Litinin yana yin azumi. To sai sabbai suka tambayi manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ga kana azumi duk ranar Litinin, shin Allah ya hukunta hakan ne ko dai ya? Ka san su sabbai duk abin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, to sai sun tambaya, kai ya zama abin samun lada ne ba su samu ba. Kasan sabbai akwai son neman lada. Sai suka ce manzon Allah, shin Allah hukunta hakan ne ko dai wata sunna ne mai ƙarfi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, ai ina yin azumi ranar Litinin ne saboda zaka yawmu wulidtu fihi, a wannan rana na ranar Litinin a yi ta aka haife ni, sai sa nake azumi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi ne ko haka ne saboda Falalar ranar Litinin ko dai saboda a ranar aka haife shi. Saboda a ranar aka haife shi. Kaga me yake nuna? Hakan na nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana murna, yana farin ciki da ranar da aka same shi. Shi kan shi kenan. To ina ga mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu da mu na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda mu ne muka samu falalan da babu al'umman ta same ta. Wanda kowace al'umma ta nemi ma ta zama mu. To sai Allah ya ba mu alkhairin duniya, ya ba mu na lahira. Ya ba mu annabin da dan shi Allah ya duniya, dan shi Allah ya lahira. Ya ba mu annabin da dan shi Allah ya yi aljanna ga masoyan shi, Allah ya sa su a ciki, kuma Allah ya wuta dan shi duk wanda ya bin shi a sa shi. Allah ya ba mu shi. To mu aiki kaɗan ya ishe mu a ce da shi za mu yi magana. Kaga ai kaɗan. Ba kuma a ce iya gida ba. A'a. Shi sa muka ɗaya mu taru na nesa ya zo kusa a yi maulidi a yi murna da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan na nuna cewa tabbas da gaske mun gode mu Allah subhanahu wataala da ni'iman da mana. Mu mu sani cewa duk wani masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ladafa abin da yake. Zai samu rayuwa na zaman lafiya saboda ya aikin da kowane aiki, kuma bayan haka zai samu ladawan Allah subhanahu wataala. Domin Sheikh Imam Alfazazi yana cewa suku bi munakum inna witra Muhammadin yafulu bihi musgala huwa muhaddisu. Cewa mu sani fa cewa ku saurara ku ji, kaga inna zikira Muhammadin, kaga ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ke kafa kunni ya ji yaban manzon Allah da wanda yake yin kowa dai a ciki ba zai tashi ba komai, duka a cikin sai suka bota. To mu da muka maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan, da wanda yake ƙetare yake ji, da waɗanda suka gani ta waya, duka kowa a cikin mu ya rabota. To kaga na gefe ma sun samu lada, to mu ina ga mu waɗanda muke nan. Saboda haka mu ƙara gode mu Allah subhanahu wataala da ya mana ni'ima da samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma dukkanin abin da kake so, duk wani burinka a duniya, idan ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sa manzon Allah a gaba, to kuma ka gama shi. Ka tabbatar da wannan, mu sa wannan kwakwalen. Domin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa mahaifiyan Anas bin Malik ta kawo shi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadiyya na ɗanta. Ya Rasulullahi, wannan ɗana ne, gashi na baka shi, ya zamo maka hadim, ya dinga maka hidima. Ka ji fa irin sunan ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiya, uwa, kowa ya san yadda uwa take son ɗanta. Ga iyayen mata na a nan sun san yadda suke ji da yadda suke ɗaukar mu cikin zuciyarsu. To haka mahaifiyar Anas bin Malik ta ɗauke shi ta kai shi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda soyayyar ta ga manzon Allah. Ta ce, ya Rasulullahi, wannan ɗanawa na baka shi ba maka mai hidima. Isa duk mun ji hadisi ya zo da Anas bin Malik sai mu ji an ce khadimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To da ta kawo shi, abin da manzon Allah ya fara cewa shine mishi addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma, da Allah ka ƙara mu wannan yawo, ka ba shi dukiya. Allahumma aksihu malahu wa waladahu wa adil umrahu wa ghfir lahu. Kaga shi Anas bin Malik ya gama komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ka ba wannan yaro dukiya, ba shi arziki, kuma Allah ya ba shi ƴaƴa masu yawa, wa adil umrahu, kuma Allah ka ba shi tsawon rayuwa. Ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ghfir lahu, kuma Allah ka gafarta mishi. Kaga shi Allah ya gama mishi, Allah ya ba shi dukiya, kuma gashi ya ba shi lafiya, ya ba shi ƴaƴa, kuma ƙarshe ta kyau, Allah ya gafarta mishi. Bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Anas bin Malik malamai suka ce sai da yin shekara 110 a raye, kuma ya ga 'ya'yan shi da jikokin shi fiye da 100, domin ya birne 'ya'ya da jikoki ƙwara 100 kuma yana raye, kuma ya rage mishi 'ya'ya 100 maza, mata 70. To kaga shi kan wannan a da ta manzon Allah ta yi, kuma ƙarshe mutu musulmi na imani.
Kaga soyayyar mahaifiyarsu ga manzon Allah da kuma haƙurin da ya gode wa Allah ya samu babban rabo. Ko mu duba Abdurrahman bin Auf. Lokacin da Abdurrahman bin Auf manzon Allah zai yi layya, sai ya aiki Abdurrahman bin Auf ya je ya siyo mishi ragon layya. Abdurrahman bin Auf saboda amana, manzon Allah dinari ɗaya ya bashi. Ya je ya siyo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ragon layya. A hanyar dawowa ya ce kai dan Allah dan sai mun da wannan. Ya ce a wannan na manzon Allah ne. Ya ce to zan baka dinari biyu ba ma dinari ɗaya ba, dinari biyu. Ya ansa dinari biyu ya je so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ragon ɗaya. To ai akwai kuma ragon dinari a hannun shi. Dan Allah mutane yanzu a wannan zamani inda kai ne ya zaka yi? Ake fiya zaka da shi. Ai dinari ɗaya ba ni. Ban san da akwai ɗaya ba kuma na so shi ragon shi ɗaya. To ai shi kenan. Amma shi yanzu a to ai ragon da ya siyo ai manzon Allah siyo ma. Kuma riban da ba duk bai sayar ba da ba a samu ba. Ya ɗauka rago ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to sai ya ce ya Rasulullah ga kuma dukiyanka ga kuɗinka. Allah ce a kinan ka siyo min rago ne da kuɗinka. Sai ce a ai na siyo ga shi ka abun da ya faru. Ke da na siyo maka sai ragon dinarin ka na kawo maka. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ji daɗi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mishi addu'a. Ya ce Allahumma barik laka. Allah ya maka albarka. Kaga wannan addu'a da manzon Allah ya masa shi kuma ya gama. Ya san mana duk abin da zai yi ko abin da zai ci sai ya samu riba a cikin shi. Saboda me? Saboda ai ya samu addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shi ya gama komai. Duba sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda koyaushe soyayyen shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana hana shi zuwa gab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Koyaushe sai dai ya tsaya can baya, baya son ya zo gaba. Saboda soyayyar tashi ta kai shi yana jin kunyan baya kalli idanun manzon Allah haka sai ya tsaya a baya can shi kadai. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura da haka. Sai manzon Allah wata rana a gaban sahabbai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi udunu minni, akai matashi matso matso zo kusa da ni. Ya ji mamaki, manzon Allah ne yake kiran shi zo. Ya tashi zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi a duke. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kansa ya shafa mashi kanshi da hannunsa mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi Allahumma jammilhu wa adim jamalahu, cewa Allah ka ƙara maka kyau kuma Allah subhanahu wataala ya dawwamar da kyan naka. Kaga tunda manzon Allah ya mishi na da malamai suka ce wannan sabi ya kai kusan shekara ɗaruruwa, amma gashin shi ko fuffuka ɗaya babu. Hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko fuffuka ɗaya babu. Kuma fuskan shi da kan shi kila ya kai shekaran da zaka ce ɗan shekara 60 da wani abu ne, ya ga kusan shekara 200. Amma idan ka gan shi, in ka ga fuskan shi ka gashin shi, sai ka ce ɗan shekara 15 ne. Hannun manzon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda ana nuna mu ƙarancin lokaci a nan zan dakata da fatan Allah ya ƙara mana soyayya, ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma duk burukan mu Allah ka ba mu dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kai mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu shiga aljanna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan gari muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara kiyaye wannan gari daga dukkanin kowane sharri kuma dukkanin wani amfani da zai zo wannan gari. Na tsawon shekara ɗaya ne Allah kusanto da shi zuwa nan ga wata ɗaya, na tsawon wata ɗaya ne Allah ya da shi nan ga sati ɗaya, nan ga sati ɗaya ne Allah ya da shi nan da kwana ɗaya, in kwana ɗaya ne Allah ya da shi yanzu nan alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma yan uwana yara irina ɗalibai irin muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaro ilimi ya kuma ƙaro hazaƙa. Wannan hadda da aka yi muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da shi kuma ya tabbatar da shi alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ba su haddace wa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su haddan alƙur'ani mai girma. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa dukkan ku ku zamo kankaran alƙur'ani mai girma.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وغلق والخاتم لما سبقنا سوى الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
العالمين.